Suna riƙe da abin da yake duk darajar mu daga gare shi muke samu. Alƙur'ani, almajiran Ƙur'ani. Wato a ce mun bar su akan abin da tun da can can ana yi, ba daidai ba ne. Kuma da can ana karatun Ƙur'ani babu bara tare da shi. Ana yi, ana yi, ana yi har abun ya yi yawa. Lokacin da Allah ya kaddara Gasargamo sangayo sun yi yawa, gwamnatin Gasargamo a lokacin ta yi wani abu wanda ake ce masa bazam. Watakila kun san labarin shi. Bazam ɗin abu ne wanda ke kamar baitul mali ne, amma ana yin sa musamman saboda almajirai. To ana sarki yana tara abin nan mai, yana tara abin nan tun lokacin ba a fara Shehu ba, amma tarihin mai na Borno ana ciyar da dukkan almajirai. To abin ya yi yawa, sai aka ba da izini su fita waje a garuruwa duk gari. Shehu ya ba da umarni, idan almajirai sun zo sun yi tsangaya a cikin garin, to mutanen gari su ɗauki nauyinsu. Mutanen gari suna ɗauke da nauyi. To da Allah ya ƙaddara, ka san makaranta Ƙur'ani a Borno haɗe ne da kuma ibada, zuhudu da barin duniya da guje mata da sauransu, da tsarkake ɗabi'o'i. To sai aka samu wasu shugabanni cikin makaranta Ƙur'ani ɗin nan, saboda sadaukar da kansu ga Allah, almajiransu wanda suna gani suna ji da kai da kaza, sai a ce ka je ka yi bara don ya karya rai, ya yi tawali'u, ba don wai ya tara kuɗi abun nan ba ne. A'a, almajirin nan zai yi bara, cikin abin da zai samu loma ɗaya ba zai sa bakinsa ba, sai ya kawo wajen malamai. Malamai kuma daga su ɗiba kaɗan sai su bashi abinsa. In ya fita sau biyu, sau uku, ran shi ya dawo daidai, sai ya ce to ka huta. Sai a duba waɗanda ta haka. Daga baya sai wasu kuma sun shiga suka mai da abun hanyar samu.